Me ya faru? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce zan yi addu'a, kai kuma ka ce amin. Duk abin da na ce to ka ce amin. Jibrilu ne mai yin addu'ar, Annabi Muhammadu mai roƙon Allah ya amsa wannan abin da Jibrilu ya nema, kuma Allah shine mai amsawa. Ku duba girman Jibrilu a cikin mala'iku, ku duba girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya fifici dukkan halittun Allah, kuma ku duba addu'ar da aka yi, kuma ku duba girman mai amsa addu'ar, kuma ku duba girman abin da aka yi addu'ar a kansa. Na farko ya ce Jibril ya ce mun zan yi addu'a ka ce amin. Duk mutumin da Ramadana ya kama, kamar yanzu Ramadana ya kama yau ɗaya, har Ramadana ya wuce kwana 30 ko 29, bai yi wani aiki na a zo a gani ba, bai dage ba wajen neman aljanna, wajen neman gafara, wajen neman jin ƙai, wajen neman afuwa, wajen neman falala, har Ramadana ya wuce bai yi komai ba, ma'ana bai samu gafara Allah ba, wanda ga ta nan an baza ta a cikin ayyuka da yawa. In baka iya wancan ba, za ka iya wancan, in ka kasa wancan ga wancan, in ka gama wancan ga wancan, in ka fara wancan ga wani can yana jiranka. Duk wannan rahama da jin kai da aka baza, a ce ba ka da rabo. Sai ce to in Allah ya kai irin wannan mutumin wuta, ya danna shi a ƙasa sai ya taɓo ƙuryar wuta, ka ce amin. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce amin. Da haka an gama, ba asararre, ba taɓaɓɓe, ba talbaɗanɗe irin wanda Ramadana ya tsaya har ya wuce, bai dage, bai cije, bai jajirce, bai tsaya ba wajen neman gafara Allah har kwanakin suka ƙare. Na biyu ya ce duk mutumin da ya ji an ce Muhammadu bai ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ma'ana bai maka salati ba, idan Allah ya kai shi wuta, shi ma a tona can ƙuryarta a saka shi a ciki. Don ba taɓaɓɓe a sararre irin wanda ya kasa wa Annabi salati. Shiriyan nan an aiko mana ita ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musuluncin nan Allah ya aiko mana da shi ne ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da za mu yi masa fiye da mu ƙaunace shi, mu girmama shi, mu so shi, mu yi masa biyayya, mu bi koyarwarsa, mu koyi sunnarsa, mu yi aiki da sunnarsa, mu yaɗa sunnarsa, mu kishinta, mu masa salati, mu so iyalan gidansa da sahabbansa da duk wani abu mai daraja da ya jingina gare shi. To wannan mutumin da baya wa Annabi salati, in an kai shi wuta a tona can ƙasa a saka shi, kan ma a bar shi a sama. Ice ka ce amin, ice na ce amin. Na uku, duk mutumin da ya riski iyayensa sun tsufa, da babanka da babarka ka same su tsofaffi, kaga suna neman agajinka kenan, suna neman taimakonka kenan, suna neman kulawarka, suna neman wato ka shiga cikin lamarinsu. Ko ɗaya daga cikinsu baka tsaya ka jajirce wajen kyautata wa iyayenka ba, baka tsaya ka jajirce wajen yi musu biyayya da ladabi da haƙuri da su ba. Domin iyaye suka tsufa ana musu ladabi kuma ana haƙuri da su. Wani tsohon sai kaga ya ƙi mutuwa, wata tsohuwar ta ƙi mutuwa, kuma sannan kai ta wahala da lokacinka da kuɗinka da yanayinka duk dai don ka samu aljanna. To mutumin da ya sakaci ya yi watsi da iyayensa, bai tsaya ya kula da su ba, bai tsaya ya ɗauki nauyin harkokinsu ba, abin mamaki Uwa sai ta riƙe 'ya'ya 10, amma wallahi sai ka samu 'ya'ya 10 sun kasa riƙe uwa ɗaya. Wani yana cewa, to kai ya baka siyo mata sabulu ba? Jiya ma fa ni na siyo. Yana jiya, to kai yanzu kai ya kamata ka siyo mata burodi yau, ni kullum ni zan ta siyo burodi. Sai to kai shikenan, to kai ka kai wankinta, jiya ma fa ni na. Wai faɗa ake akan wai a yi wa uwa guda ɗaya mai 'ya'ya 10, wai ana raba hidima, kowa yana gudun a ce shi yayi, ni na jiya, kai kai yau. Ita ko uwa ba ta cewa ku goman nan, wani a ciki, wani a goye, wani a hannu, wani ya tafi makaranta, wani yana kan hanyar dawowa, wani mace ce, wani ya fada kwata, wani ya ji ciwo za ta kai shi asibiti ta shiga layi, wani yana bacci ya tashe ta, baccinta rabi da rabi, wani da safe ta tashi ta ɗora girki, ta yi wanka, ta nemi littattafai ta ɗora, an ji ciwo, an faɗa kwata, an yi dauɗa, an taho gurinta. Ita duk gaba ɗaya ba ta cewa a taimaka mata, ta riƙe kuku 10, amma ku 10 sai ku zo kuna rarraba aiki, wai mutum ɗaya ka a ban masa, shi ya ce an ban masa wahala. Uwa ce kaɗai take fuskanta wannan matsala a duniya, ta riƙe mutum 10, amma a cikin 10 a kasa ɗaya, su 10 ba za su taru su riƙe ta da jin daɗi ba. To shi yasa duk mutumin da ya samu iyayensa sun tsufa, ba ladabi, ba biyayya, ba girmamawa. Wani ya ce, wa ya fi kamata na yi wa kyautatawa a duk faɗin duniya? Man a haƙo bi husni sahabati? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala abuka. Wani ya ce, man a haƙo bi husni sahabati, wa ya fi kamata, wa ya fi cancanta, wa ya fi dacewa bi husni sahabati, in fi kyautata masa a wajen zamantakewa? Sai annabi ya ce babarka ce. Bayan baba ta fa? Sai ce ita dai babar taka ce ta cancanci kujera ta biyu. Bayan ta fa? Ice babarka dai. Bayan ta fa? Ice babanka. Daga nan kuma fal'amsal fal'amsal, sai a ta tafiya kuma kan wasu. Amma bayan Allah da ya halicce ka, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko da shiriya ta hannunsa ta same ka, ba wanda yake da haƙƙin mutuntawa da girmamawa da darajtawa kamar iyayenka. Allah yana haɗa tauhidi da bin iyaye. Iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsana. Wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، 30 شهرا وفصاله في عامين والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Kun ga uwa kenan da uba wanda duk yayi sakaci suka la'ance shi ko suka tsine masa bisa haƙƙinsu da ya shiga. Akwai tsinuwar da ba ta tasiri. Haƙƙinsu ka shiga, suka la'ance ka, suka tsine ma, suka yi tir da kai, suka yi kuka, Suka zubar da hawaye, suka yi Allah ya isa, suka yi da'awatul mazlum. Wallahi mutum ya shiga uku. Ba abin da za ka ɗaga a rayuwarka kai nasara, ko neman kuɗi ne, ko siyasa ce, kai ko bal ka shiga, duk kulab ɗin da ka shiga sai an ci ku uku ba ko ɗaya, saboda an samu mai saba wa iyaye a ciki. Ba za a taɓa cin nasara a wannan kulab ɗin ba sai ranar da aka kore ka, saboda ka saba iyayenka sun la'ance ka. In neman aure ka je sai an kada kai, in zaɓe ka tsaya sai an kai za ka zo na ƙarshe, ƙuri'a ka ce mafi ƙaranta. Duk abin da za ka shiga a rayuwarka ba za ka yi nasara ba, saboda la'ana iyaye tana binka. Ku duba, malami ne Juraiju, babarsa ta baki, bakin ya kama shi ko bai kama shi ba? Ya kama shi, har karuwa ta yi masa sharri, ya ci ɗan karen duka, kafin Allah ya taimake shi da karamarsa da ya zunguri cikin yaro ya ce, "Waye babanka?" Ya faɗi babansa a daji. In banda ya samu wannan karamar da kai ba dole ka same ta ba, da mutum ya ci ɗan karen duka sai dai a wani yanayi kuma. Wannan shine saƙonnin da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ɗauke da shi. Mahallu shahid shine maganar Ramadan, wanda mun riga mun shiga Ramadan. Abin da ya rage har mun fara cinye guda ɗaya. Yau mun cinye guda ɗaya, gobe sai ka ji an ce biyu, jibi sai ka ji nan da nan an ce ana na ƙarshe. To waɗannan darare da ranaku akwai ayyuka barjak da ake so mutum ya kwasa ya ta yi kafin Ramadana ya wuce. Aƙalla kai kanka ka sa ran cewa kana sa ran za a yi maka gafara. Waɗannan ayyuka malamai sun dunkule su cikin abubuwa guda bakwai. Suka ce manya-manyan ayyukan Ramadan guda bakwai ne. Na farko, shi azumin Ramadana ɗin, azumin da ake yi, al-imsak min tulu'il fajri as-sadiq ila ghurubi shams ma'an niyya, wal imsaku anil mufattirat ma'an niyya. Azumi shine ka riƙe bakinka, ba ci ba sha ba dukkan abin da aka lissafa suna karya azumi, tun daga ketowa alfijir har zuwa faɗuwar rana, tare da niyyar azumi kake ga Allah. Wanda ya kamata ya yi azumi shine al-muslim al-aqil al-balig as-salim min maza min al-mard was-safar, khalin min kulli uzrin kal haidi wan nifas da makamantansu. Wanda ya kamata ya azumi shine musulmi mai hankali, wanda ya balaga, wanda ba shi da uzuri da shari'a ta karɓa. Za mu ji uzurrukan guda 12 ne. In baka cikin waɗannan uzurrukan guda 12, wajibi ne kai azumi. In kuwa kana cikin uzurin nan, to masu uzurin su 12 an kasa su uku. Wasu za su sha azumi su rama azumin kawai, wasu za su sha azumi su ciyar a bakacin azumin, ba sai sun rama azumin ba. Wasu kuma za su sha azumin babu ciyarwa babu ramuwa. A cikin 12 nan, in ka samu kanka kana da ɗaya daga cikin waɗannan larurori, saboda rahama Allah ya ce, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, to ya sha azumi sai ya rama wasu kwanakin ko wasu ranakun daban bayan azumin ya wuce. Kun ga Allah ya faɗi mara lafiya da kuma matafiyi.